A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wan nunzil minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya insha Allahu ta'ala. A yau kuma da izinin Allah da yardan Allah ga mu ɗauke da sirri na mallakan mace insha Allahu ko namiji da izinin Allah. Wannan mallaka hatsabibiya mai hatsari wanda masoyinka zai bi ka kamar mahaukaci. Saboda haka insha Allahu ‘yan uwa sai a kiyaye a yi wannan sirri kamar yadda muka ba da shi saboda Allah, to a yi shi saboda Allah, kada ka yi amfani da shi ba tare da haƙƙinka ba. Mun kawo shi ne ga waɗanda aka cuta ko waɗanda aka yaudara insha Allahu ta'ala. To amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, danna mana alamar subscribing domin ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka da kake ta ba mu ƙwarin gwiwa kowane lokaci. Bayan haka ka danna mana alamar liking domin wannan bidiyo ya yaɗu a duniyar YouTube, kowa ya gani ya amfana. Bayan haka ka yi sharing a group group na 'yan uwa almajirai domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala idan ya kasance kana son wata yarinya ko kina son wani saurayi amma ya miki walaƙanci ko ta maka walaƙanci ko aka ci kuɗinka, aka hita batunka, aka ma walaƙanci, to ko dai ka yi bi ka yi bi abun dai sai a hankali, kana so Allah ya taimake ka, tana son ka kamar mahaukaciya ko yana son ki kamar mahaukaci. To yadda ake yin wannan aiki shine za ka samu filfil asudu, ma'ana masoro. Wannan masoro ɗin wanda ake sayarwa wajen masu kayan yaji, idan ka je ka ce a baka masoro za a baka masoro. Idan aka baka sai ka zaɓi masu kyau guda 21. Idan ka zaɓi masu kyau guda 21 sai ka koma gefe. Idan ka koma gefe ka yi arwalla. Idan ka yi arwalla sai ka samu abun nan naka, me ake ce mashi, garwashinka na wuta a kasko. Idan ka samu garwashinka na wuta a kasko, to sai ka samu ka ajiye shi a gabanka, ka samu dadduma ka zauna. Sai ka ɗauki kowane ɗaya daga cikin wannan masoro ɗin guda 21, sai kana karanta musu wa'innan ayoyi kamar haka: Innahu ala zalika la shahidu wa innahu lihubbil khairi la shadidu afala ya'lamu iza bu'sira ma fil qubur wa hussila ma fis sudur inna rabbahum bihim yawma izin la khabiru. Ƙafa ɗaya sai ka tofa, sai ka aje gefe. Ka ƙara ɗaukan guda ka karanta ƙafa ɗaya ka tofa ka aje gefe. Ka ƙara ɗaukan ƙafa guda ɗaya ka ƙara karantawa ka tofa ka aje gefe. Idan ka kammala to sai ka ɗauke su ka kwashe su gaba ɗaya sai ka zuba su cikin garwashi. Idan ka zuba su cikin garwashi, abin da ake so ka yi addu'a da shi shine za ka karanta wannan addu'a kamar haka: Allahumma aqratu qalbi fulanatu binta fulanatu ala hubbi ashqa wa muhabbati fulani bini fulanatu. Idan ɗan uwa ya duba, idan kana kamar.
mace ne za a ma aikin, sai ka ce Allahumma ahraqu qalbi fulani bini binta fulanatu, sai a kira sunan wanda za a ma aikin kenan, da sunan mahaifiyarta, mahaifiyar shi, ke ma da sunanki da sunan mahaifiyar shi. Idan kuma kai za ka ma wata aikin, a farko za ka faɗi sunanta da sunan mahaifiyarta, sai ka ƙara da ala ashqa wa mahabbati fulani bin fulanatu, sai ka faɗi sunanka da sunan mahaifiyarka. To insha Allahu ta'ala idan ka gama wannan, kana ta karanta addu'a har ya ƙone gaba ɗaya, to aikinka ya riga ya kammala. Za ka ga yadda za ta na bin ka, ko za ki ga yadda za ya na bin ki kamar mahaukaci. Saboda haka ‘yan uwa, a kiyaye, a kiyaye, wannan sirri na aljanu ne, a kiyaye. Saboda haka insha Allahu a nan za mu dakata, sai kuma an ƙara dawo da mu.